A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya ƙuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara.
Kar ku fara karmi alƙawar ku saba, banda yarda ni kowace harka, kar ku leƙa ko ku tanka, kuma kun ki kun ga za ku taka.
Come on, let's go, let's go.
Your seatbelt, please.
Kar ku fara karmi alƙawar ku saba.
Move. Okay, good. Good. You?
It's clear, sir.
You follow me. Hey! Come on, check that room.
Clear, sir.
Good. Yana nan a cikin gidan nan. Search everywhere. I must find him. Is that clear? Yes, sir. Search everywhere. Don't move. If you move, I break your skull. You have the right to remain silent, or else I break your skull. Better surrender yourself. Oh, da ni za ka faɗa?
A duniya, a duniya, a duniya, a duniya,
Allah shi kama ma sarki.
Ku ganni, ku duka, ku kira ni ku so ni, ku duka, za ku Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi.
Mata, ga guri ki zauna.
Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku
Kin san ni?
Ban san ka ba.
za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka.
Sunana Ali Sarkin Dajin Kwaranga. Lokaci yana da matuƙar muhimmanci. Ba kada ki kuskura ko da wasa ki ɓata min lokaci. Ki sanar da ni abin da nake so na sani. Kin san wannan?
A'a, ban san shi ba.
Bata lokaci aiki ne na marasa abin yi. Babu canji a tambayata. Kin san wannan?
Ban san shi ba.
Lokaci na ƙayyadajje ne. Tambayoyina kuma sauƙaƙa ne. Ba ni da haƙurin jiran amsa daga bakinki da yawa. For the last time. Waye wannan? Waye wannan?
Na san shi, na san shi.
Gentlemen, inbox.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Anti gani?
Albishirinki.
Goro.
Gashi wayanki ya zo.
Wow, anti. Kai, amma na ji daɗi wallahi. Dama shi yasa kika kira ni?
Mun ne yasa na kira ki kenan.
Kai, amma anti na gode, yayi kyau sosai.
Zan ja kunnen ki amma. Ki kiyaye. Ki sanya za ki yi amfani da shi a cikin hostel. In fact, ban yarda ki sa shi a caji a hostel ba, ki kawo office na zan maki cajin shi. Kin ji me na ce maki? Be careful.
To, na ce anti, ba ɗan wani abu da ya baki ki kawo.
Ke fita daga office ina, ba ki da kunya, Allah ya shirye ki.
Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo, zai ba su gudu. A duniya waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi?
Surprise! Ya, me ake dafa mana ne? Tun daga waje fa nake jin ƙanshi. Na magana na je kun yi shiru. Wai me ke damun ki ne? Baki da baki ne ne? Ba lafiya ne? Ki yi magana mana. Menene? Malam, lafiya? Ina tambaye ka lafiya, me kake ma cikin gida ne ne? Kaga, zo ka fita min daga gida. Da Allah me kake nema ne?
Mayaƙi ne. Gashi nan shine da
Ni dan Allah kaka cutar da ni, kaka cutar da iyalina. Me kake nema?
Ya kai da na zo ina mana hidima kuma kana shigowa fa kace gidan nan yana kamshi ba. Ka kwantar da hankalinka.
Da Allah kar ka cutar da ni. Da Allah kar ka cutar da ni.
Eh. Mu je falo.
Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. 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 Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne.
A duniya, a duniya, a duniya, a duniya.
Something is very wrong. Stop this car. Ban trusting guy yanzu.
Yayi nan.
Kai, mu tafi, idan ka tsaya sai na fasa ma kai. Duk wanda ya tsaya ka bi ta kansa. Ƙara gudu.
Back up, back up.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna godiya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa.
A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
To lafiya? Ya na ganki haka a firgice?
Ya ba za ki ganni haka ba? Mijina sai wulakanci yake min duk inda muka gilma da shi idan shi yana kan 'yan mata?
To ai laifinki ne, kalli fa irin sutura da kike sakawa.
Kamar ya kenan?
Ba kya saka sutura wanda zai ja hankalin shi, kamar irin kayan shagon Shehu ɗan ƙwarai.
Shehu ɗan ƙwarai?
Ƙwarai kuwa.
Shehu ɗan ƙwarai Investment, ku zo mu je. Gida na shadda leshi akwai gyale. Material Kampala a tamfama.
'Yan mata.
Kayan muna da sauƙi.
Na gode Allah.
Kan bala'i. Tsira ta ci gida. Tun daga baya na gano ki ai.
Duk mai buƙatar kaya ya tuntuɓe mu a online.
Dawo da hankalin mijinki a kanki ta hanyar caɓa ado da suturu irin na zamani da ba a samun sa a ko'ina sai a shagon Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Mun shahara wajen samar muku da atamfofi irin na zamani masu ɗaukar hankali. Shiga shagonmu na Shehu Ɗan Ƙwarai domin tabbatar da haka, ko kuma a ziyarce mu a kantin Kwari kan titin Unity Road, gidan TM Yola, opposite CAC office, ko kuma lambar wayoyinmu 08057970000 ko kuma 08023234747. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, sauƙi da fita kunya.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Abata, Salisu, where you dey? Ku sauri koma gidan nan.
Okay, sir.
Only two of you.
Okay, sir.
Move, move, move.
Okay, sir.
Move. Control, control.
Control unit over.
I need backup.
Location over.
Diko Road, over.
On it, sir.
Backup, over.
Copied, sir.
Alhaji, bismillah mana. Zauna a can mana. A bismillah. Wannan hidimar tawa ce kuma kai ma taka ce. Bismillah. Bismillah. Ka kwantar da hankalinka.
Wai me kaka gidana ne?
Ka kwantar da hankalinka, Alhaji. A ba komai ne ka ni gidanka ba. Ila maganar fayil ɗin nan da na sai na ofis ɗinka.
Wani fayil kuma?
Ba na son maimaita magana biyu.
Fayil ɗin da na riga na mika shi gaba, na riga na gama treat ne shi a ofis ɗina. Na mika shi R&D. Yanzu ba wuri na. Fayil ai ba na ba ne, na gwamnati ne.
Ban tambaye ka na gwamnati ko ba na gwamnati ba. Ban maka wannan tambaya ba. Ina tambayar ka yanzu, a ina fayil ɗin yake a yanzu?
Na tura shi R&D. Ba tare da ni.
R&D, R&D. Abin da ke so da kai, Alhaji, na fi sai na yi magana da kai ka faɗa mini gaskiya.
A gaskiya na gama.
Ok, ka tabbatar haka ne?
Ƙwarai kuwa.
To ka saki jikinka, ka kwantar da hankalinka. Carry on, carry on, mu ci abinci, mu ci abinci. Don't worry. Take it easy. Yanzu haka fayil yana R&D?
Yana R&D.
Ka ƙarasa shi. Ya ne? Zauna mana! Me yasa kake son na yi abin da ba shi ya kawo ni ba? Na raga maka ne saboda wannan yaran. Ya sunanka? Nice name.
Alhaji, wai shi ɗin wannan waye ne?
Wallahi ban san kowa yi ba.
Hello.
Hello, sir. Officer is down.
What? Ya ji rauni?
Yes, sir.
Ku kai shi asibiti for treatment. Ku zo ku same ni yanzu yanzu nan a command. Waiting. All right, let's move.
Allah. Uwa kilo 9.
Kilo 9.
Kilo 9 ya buga.
Normal ban kuɗin.
Zan baka kuɗin. Kana ji kilo 9 ya buga, zan ban an ƙara ma kilo 1 ya zama kilo 10. Sauri zai kawo min ₦100 ta. Dan uwarka kakka zauna fa.
Kai kai, tsaya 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 Ola, tsaya.
Nan kilo nawa ne?
Eh, wannan?
Eh.
Kilo 40 ne.
Wannan ne kai kilo 40?
Eh, kilo 40 ne.
Wannan ne kilo 40?
Eh.
Kilo 40?
Eh. Ba komai, ba wani na ƙasa, haka na siye shi, komai normal ne mai gida.
Gwada mu.
Eh?
Gwada mu gani.
Mai gida, zargi na ma kake yi kenan. Duk irin abubuwan da muka ringa yi da kai mai gida, sai akan wannan kayan zaka zarge ni? Mun lissafa kayan wajen wata ɗaya da kai ma mai gida, baka zarge ni ba, sai akan wannan kayan zaka zarge ni. Na ce ma kilo 40 ne, ai ba zan ma ƙarya ba.
Kai dalla saurara, kayan da muka je ka san da gurin kayan nake yanzu, wanda aka fita da su kilo nawa ne? Ba kilo 400 ba, kilo 120 ne.
A'a, wallahi ba a lissafa daidai ba, kilo ɗin da na gaya ma haka yake.
Kayan da ka siya yanzu sai na gwada, na rantse da Allah.
Mai gida na, wannan kayan za a auna?
Auna! Dalla ma da ɗauke gwada, dan an gaya ma cewa cuta ta ake, kun ban kilo 400 na je an gwada kilo 20.
Kai, wallahi nan ɗina ne, ka san ran nan.
Ola na Ka san na fi ka bariki ko?
Mai gida, ba fa maganar bariki ba ce, ni na kaman har yanzu fa baka yadda da ni ba, kana ta kware ni.
To ɗauki ka auna. Ka ɗauka gwada.
Zan ɗauko zan auna.
To ɗauki ka auna.
Kayan da za a gwada ko?
Ban sani ba.
Shike. Ɗan matsa kaɗan mai gida saboda.
Dalla zan cika. Nawa ne kilo nawa ne nan? Nan ne kilo 40? Kilo nawa ne nan?
Kilo 40. Dawowa baya yake, ribas yake yi, injin ne ya samu matsala.
Nan ne kilo 40? Nan ne kilo 40? Kilo 18 ne kilo 40?
To ka san injin ne ya samu.
Ai sai yanzu gaba ɗaya ma na gano matsala ta. Ola, ashe gaba ɗaya kai ne kake son sai ka karya ni.
A ba wannan gaju ɗin ba ne, ka watsi.
Dan me zaka kaya kilo 400 ya dawo kilo 120? Gashi ka auna kilo 18 ka je ka ce kilo 40? To billahi lazi, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk kayan da ka auna sai an sake auna su.
Eh?
Wannan kayan idan ba duk sai ka zazzage su an sake auna su. Dukka sai ka zazzage su ka sake auna su, na rantse da Allah.
Wannan kayan da muka yi wata 4 muna lissafawa zan zazzage?
To ba ka zazzage ba?
Wai na?
Wallahi sai ka auna.
Kai! Ina?
An zo gurin. An zo gurin. Ni dama na san wata ran sai ka yaka, in ba sai ka auna abun nan ba Allah yi tsinan sai ka sake auna su Ola.
Mai gida, wata nawa muka yi muna auna nan?
Ko shekara kai. Adadin watannin da kai kana aunawa, adadin watannin da za ka yi kana zazzage su kuma ka sake aunawa. Na rantse da Allah. Ka san asarar nawa ka sa ni? Kilo 300 da wani abu ne asara. Mahaukaci ne kai? Idan ba sai ka zazzage su gaba ɗaya ka sake auna su ɗaya bayan ɗaya ba Allah ya tsina. Wallahi.
Wai wannan kayan zan zazzage?
To ni zan zazzage ma? Ni zan zazzage?
Wai wa'innan?
To ba zan siya ba.
Wa'innan ne?
Billahi lazi ko ka zazzage suka auna ko kuma a damun da kuɗi na.
Kai!
Kai! Ƙara buga abin nan in ba yana fasa ma baki ba Allah ya tsina. Fuska ta zaka zo ka da ka rashin kunya kake ji. Ni zaka zo ka dinga buga wannan abin?
Yanzu mutumin kai bar ofis ɗin nan. Yanzu mutumin kai bar ofis ɗin nan.
Wa kenan?
Waye kuwa banda Malam Ahmed? Ga abin da ya kawo mini. Wai ya tsince shi a dustbin, sannan kuma yana suspecting yara suna amfani da waya, ba sa bacci da wuri, suna sa music, kai dai maganganu dai da yawa. Shi yasa na kira ka da gaggawa. Ka san halin shi baba ne zai yi ba tun da ya zo da wannan maganar nan, principal na zuwa zai je gaya mata. Shi yasa na kira ka yanzu, hostel za ka tafi.
Tabbas. No.
Ka je ka haɗa kan yaran nan. Ka tabbatar da ka karɓo wayoyin hannunsa gabaki ɗaya.
To.
Kuma ka ja masa kunne da shi behave themselves, kar a samu matsala.
To.
Dan Allah kar a samu matsala.
Ranki daɗe.
Kai kana da matsala wallahi.
To ranki daɗe. To ranki daɗe. Ai na ɗauka dama har gaji.
Kai dai akan
To ranki daɗe. Insha Allah ba wasa, yanzu yanzu za a je a gama insha Allah ranki daɗe.
kar a samu matsala. Come in.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bismillah. Wayyo Allah na.
Daga kwana 2 shine kika yi kwana 4?
Ai zaman ne ya min daɗi shi yasa na zauna.
Da kin ci gaba da zama ai to.
Na zo miki da wata tsaraba barin baki.
Tsaya dan Allah ina zuwa. Wannan matan ke kira na. Hello ma.
Yawa, Bayis, ina son ganin ki.
Na'am. Okay, to ga nan zo.
Yawwa. Yanzu yanzu fa.
Kin ga barin jan dawo. Principal ce ta kira ni. Akwai problem a kan ku. Ki canza kayan ki yanzu na kafin da kin san halinta. Tana ganin ki ba uniform zan samu matsala. Sai na dawo.
Hello, baby.
Yanzu ya za a yi ne?
To ai sai yadda ka ce.
To baby, ai ni na gama nawa zancen. Yau fa kusan one week fa ba mu haɗu ba. Yanzu kawai abin da kika ce shine kawai abin da zan iya kamata in jira.
To ni ai bani da ta cewa duk yadda ka lissafa ka ganni hakan za a
Yanzu baby, ba ki iya sneaking ko da cikin dare ba ne ki zo in ganki sai in dawo da ki.
yi. Baka da matsala in dai ni ce.
Ba matsala.
Sir, we just received a data
Source?
from the DSS headquarters.
DSS. Good. Bounce it to the main screen.
Roger that, sir.
So wannan da kuke gani sunan shi Abba Abale. He's 37 years old, sannan yana a unguwan Sheka. Kuma ya jima yana harkan miyagun ƙwayoyi. Is a renowned drug dealer. Amma wannan karan ya yi abin da dole ba za a ƙyale shi ba. A duk inda yake za mu nemo shi kuma za mu same shi. He's our main priority kamar yadda na gaya muku. Yanzu haka magana da nake muku ya yi knocking down one of our officer. So our main priority a nan shine, this is why we are here. Shine main priority ɗinmu yanzu. So get back to work.
Wannan
Well, look at this idiot. Oh.
Ka manta da shi ɗin.
No, put it for
Yeah, well done. How are you? Eh, I know you rage.
Wannan ai ba laifi.
Yes.
A kama shi da wuri ma. Haba. No.
Ba da yaran nan.
All right. It's okay.
Wannan ai mun riga. Yeah, well done. How are you?
Don't worry.
Mun riga mun gama da shi.
In ka faɗi dole za ka tashi, a rayuwa ne tabbas babu fashi. Wasu ko ta yaya dole za su samu, wasu damu ba da yadda za su bi su samu. Duniya makaranta in ka iya ka huta, wasu na farauta, wani na shirin mugunta, wasu na ta sata, wani na neman na kuka, wasu na ta cuta. Oyo. A duniya, a duniya, a duniya, a duniya, a duniya, a duniya, a duniya.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya.
Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya. Shiri da ke zuwa muku kai tsaye daga katafar cibiya na harhaɗa magungunan musulunci Darushafa AA Fulani Ganiya Koriji.
Allah cikin ikonsa an jima ba a ji ɗuriyar wannan cibiyar. Mun je ƙasashen waje domin ƙaro ilimi akan wannan harka tamu ta ba da maganin gargajiya. Yanzu kuma Allah ya dawo da mu cikin ƙasarmu ta Najeriya. Kamar yadda kuka sani dai, muna cikin garin Gombe, nan Barunde area, wanda daidai kasuwar Barunde nan saman bene, za a tarar da wannan cibiyar ta Darul Shifa AA Fulani. Sannan kuma muna nan cikin garin Birnin Kebbi, nan Badariya, gaba da gidan Bello Custom. In ka zo nan kafin ka je na Daniya, insha Allahu in ka shiga ta hannun dama, ta hannun hagu za ka tarar da wannan cibiyar ta Darul Shifa. Sannan muna cikin garin Minna, muna kuma cikin garin Jigawa, muna kuma ƙasar Cameroon, muna Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Sannan mun buɗe ofis ɗinmu cikin garin Kusuri, mun kuma buɗe sabon ofis ɗinmu cikin garin Birtuwa, duk dai a cikin ƙasar Cameroon. Sannan kuma muna yi wa al'ummar Najeriya kuma al'ummar duniya da cewa duk inda kake a faɗin duniyar nan za mu tura maka saƙon magani ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu magani zai ise ka. Kuma kowane irin matsala, ina masu fama da ɓangaren ido, wanda ido in ba a gani jijiyar in dai bata mutu ba, insha Allahu ko da an kai shekara nawa za mu ɗora mutum akan magani da yardan Allah kuma za a cimma nasara. Ina masu fama da ɓangaren farfaɗiya, masu fama da ɓangaren rashin aure ko kuma rashin haihuwa ko kuma ɓangaren kasuwanci baya tafiya kan yadda ya kamata. Ina masu fama da ɓangaren aikata istimina'i, masu fama da ɓangaren ƙanƙancewa mazaƙuta, ƙarancin maniyyi wanda ke kawo matsalan haihuwa, insha Allah muna ɗora su akan magani kuma za a cimma nasara. Musamman dai matsalan ido, in dai idonka bai, jijiyar idon ka je asibiti ba su ce ma jijiyar ta lalace ba, insha Allahu za mu ɗora ka akan magani kuma insha Allah ba tare da ɓata lokaci za ka cimma nasara. Ummaatoore birniwol duniya, mi homni on, mi sani on, mi waɗani on hayru. Kala nanooɓe ɗemngal Fulfulde fuu, non ngondi be Docteur Isa Abubakar AA Fulani. Ɗum goɗɗo Najeriya, o ɗon mari leɗɗeeji gargajiya, leɗɗeeji feere-feere. Min ɗon wanca haa ngal côté Cameroon, côté Tchad, côté Gabon. Ummaatoore birniwol Sénégal min sani on, birniwol Mali min sani on, birniwol Niger min sani on, birniwol Côte d'Ivoire. Kala nanooɓe ɗemngal Fulfulde haa duniya ɗo fuu, mi waɗani on hayru, mi sani on, mi yelani on bo. To on ɗon mari ɓilla, on ɗon mari saɗirmaaji mooɗon, foti on ɗaɓɓita min to Allah munyi. On ɗon ndaara limerooji amin ɗon saala, foti on ƴewna min be bawɗe Allah, to Allah munyi en naftotiray. ‘Yan uwa, kar ku ce kun yi, kun yi, kun gaji, ba a gajiya da neman taimako.